Mahaifin Jabir, Abdullahi ibn Haram al-Ansari, ana yi gobe za a je yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa gobe za mu je yaki kuma da kai a cikin sojoji. Ana gaya masa haka kawai zuciyarsa ta nuna masa gobe ba zai dawo ba, mutuwa zai yi shahada. Mu ɗauka kamar bayan sallar isha Annabi ya gaya masa dan ya kintsa, yana komawa gida ya kira ɗansa Jabir. Jabir ne kaɗai ɗansa namiji, yana da ƴaƴa guda 10, namiji ɗaya 9 mata. A wata ruwayar guda 8, namiji ɗaya 7 mata. Ɗayan namijin shine Jabiru. Sai ya kira shi ya ce masa kai Jabir, ga abin da Annabi ya ce min, gobe za a je jihadi kuma da ni za a je. Zuciyata ta gaya min, na ji a jikina cewa gobe ba zan dawo ba, shahada zan yi. Da ka yi masa maganganu na wasiya tsakanin ɗa da uba, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye kaza, ka kula da ƴan uwanka mata, ana bi na bashi kaza da kaza da kaza, ka biya mun. Duk suka gama haka. To amma duk da haka shi Jabir yana ganin kamar dai fargaba ce ta dattijo, kamar abin ba gaske ba ne ba. To ku ana fita yaƙin Uhud da gari ya waye, cikin sojojin farko farko da aka fara kashewa akwai baban Jabir, Abdullahi ibn Haram. To Jabir ba mutuwar baban ce ta fitayar masa da hankali ba, hirar da suka yi ana gobe zai mutu. Idan ya tuna hirar sai kawai hankalinsa ya burkice. Har bayan an gama yaƙin Uhud gari ya lafa, Jabir ya kasa dawowa daidai. Shine wata rana Annabi ya gan shi yayi zugum, sai ya dafa shi ya ce wai me yasa na ga duk yanayinka ya canja kwana biyu? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, ai hirar da muka yi da babana ana gobe zai mutu ita ce take tayar min da hankali. Kaji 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 kaji, kamar da wasa ya ce min yana jin mutuwa zai yi, ai masa kaza, ai masa kaza, ai masa kaza, kuma gashi ya mutum. Sai Annabi ya ce kwantar da hankalinka, Allah ya yi wa babanka abin da bai taɓa yi wa wani ba a duniya. Babanka ya so ya dawo duniya ya sake mutuwa, amma Allah ya hana shi, saboda alƙawarin Allah idan mutum ya je lahira sau ɗaya baya dawowa. Ya ce ko ka san cewa ana zara ran babanka, Allah ya ce da mala'iku su kawo shi, suka yi arba da Allah gaba da gaba, Allah ya gan shi ya ga Allah. Ba a taɓa wani ɗan adam wannan ba sai babanka. Manzo Allah ya gaya wa Jabir, hadisin yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin duk littattafai. Har masu tafsiri sun kakkawo shi a ƙarƙashin ayar suratu Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babanka Allah yayi magana da shi gaba da gaba bayan ya mutu, take ce a kawo shi. Sai Allah ya ce da babanka ya kai bawa na, wannan bajintar da kai tayi, faɗi me kake so ni kuma in maka. Sai ya ce ya Allah so nake a maida ni duniya a sake kashe ni. Sai Allah ya ce na yi alkawari in an zo nan ba a koma, ba a kai labari, ka bar su kawai su taho. Lahira kenan, kowa haka zai shige ta sulu, ka bar su kawai su taho haka. Yanzu da mahaifin Jabir ya dawo ya ba da wannan labarin, wallahi duk arna musulunta za su. To shi kuma Allah ya bar mu ne ya mu'amalance mu da imanin mu da shi. Allah da ya samar da kai daga babu, yayi maka kaza, yayi maka kaza, kuma ya ce maka zai yi, ka ce a'a. Kaga taurin kai ya kai taurin kai. To Allah yana barin bayi mu tafi a haka. To shine sai baban Jabir ya ce to ya Ubangiji, tunda ba za a maida ni in dawo ba, ga saƙo na a isarwa da 'yan duniya. To shine sai Allah ya ce me saƙon, sai ya faɗa. Shine sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin na cikin suratu Ali Imrana, su ne saƙon. Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku taɓa tsammanin wanda aka kashe su cikin hidimar addini wai matattu ne. Ba matattu ba ne ba, ba matattu ba ne ba. Abinda ake nufi ba matattu ba ne ba, mutuwa iri biyu ce. Mutuwar da ɗan adam ya sani shine a nemi mutum a doron ƙasa a rasa shi, labarinsa ya ƙare. To duk wanda ya mutu a cikin harkar addini Allah baya masa haka. Farkon karamcin da Allah yake maka shine ya aje abubuwanka, zikirayat ɗinka, tasirinka. In wani abin naka yana faruwa a duniya sai a ga kamar kanana. Yanzu duk annabawa idan ana faɗar su sai kaga kamar suna nan, ka je garin su zaka gan su. Wasu annabawan ba wanda ya san adadin shekarun rabuwarsu da duniya fa, sai dai ai ta shaci faɗi. Yanzu mu ɗauki Annabi Adamu, yau in ana karanta maka kissa Annabi Adamu sai ka ɗauka kawai kamar in ka je gidan sarkin Kano zaka ga Adamu. Amma Adamu ko tsakaninsa da Nuhu shekara 1000 ce, 1000.
To Nuhu kuwa zuwa yau Allah kaɗai san dubunnan shekarun da aka yi. To haka Nuhu in ana baka labarinsa sai ka ɗauka kamar zaka je waje kaza ka gan shi. To wannan annabawa ma kenan, wanda a zamanin su babu social media, ba kaza ba kaza, amma yau baka isa ka buɗe wata kafa ta social media ka ga mai wa'azi baka ji ya ambaci sunan ɗaya daga cikin annabawa. Allah ya aje labaran su duk da sun daɗe da barin duniya, saboda albarkar mutuwa akan harkar addini.